Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai albarka. Mai sauraro, idan wannan shine bidiyon ka na farko a kan channel ɗita, da Allah a danna mun subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa don saboda samun shirye-shiryenmu daga zaran mun ɗaura. A darasinmu na yau za mu dubi wani features ne wanda yake zuwa a cikin wayanmu na Android, wani wayan kuma baya zuwa da shi. Idan muka ja sama haka, muka ja, akwai notification features da yake kawo a sama wajen su data, airplane mode, Wi-Fi, flashlight, Bluetooth, iCare, location, screenshot. To a gefensa akwai Fooview. Wanda kuma ya duba wayansa ba shi da wani abin ya kwantar da hankalin shi, za mu yi yanda za mu yi mu samo shi wannan features ɗin ya zo kan wayanmu. In har baka da shi a wayanka, za ka buɗe Play Store naka kamar yadda zan buɗe yanzu. Play Store. In ka buɗe Play Store haka, sai ka zo ka rubuta Fooview, F O O V I E W, sai ka yi searching. In ka yi searching, gashi nan zai kawo maka. Sai mutum sai ya yi installing na shi wannan app ɗin kenan. In mutum ya yi installing nashi, mutum zai zama mutum kamar yadda muke installing normal application haka. Amma idan kana da shi a kan wayanka automatic, za ka shiga ta inda na yi yanzu haka, inda na buɗe shi yanzu haka. Kawai za ka ja wannan abu naka na sama nan haka, ka ja finger ka haka, gashi nan a nan inda muke ganin shi a nan, wannan shine Fooview. To, da farko za mu dubi wannan shi features ɗin, me da me taimako a wajen me da me zai mana. Yana da taimako sosai gaskiya. Wasu abubuwan in kana cikin amfani da abu ba sai ka fito ka sake shiga cikin wani application ba. Wannan shine farko, kamar da muke gani gashi ya fito mana da applications da yawa haka, ko kuma in ce features da yawa ga Chrome extension. Wayannan other applications da muke gani ba wai automatic ba ne, ba wai ni ne na yi settings ko no, automatic ne. Ya duba wani irin applications ne nake yawan amfani da su. Shi yasa daga na danna shi kawai zai juro musu, don saboda in samu easy access yanda ba zan sha wahala ba sai na je na neme su ba. To, da na farko dai za mu duba features da yake kan wannan app ɗin, kamar snapshot kenan. In muka yi haka, ya riga ya snapshot na wannan fuskan. To snapshot da ya mana wannan kuma akwai abubuwa da dama wanda za mu iya yi. Let's say yanzu in buɗe Facebook nawa. Na buɗe Facebook. Let's say wannan rubutun, hoton rubutun nan ya mun kuma ina son shi. Na yi clicking akai, gashi ina highlighting, ina highlighting, na yi highlighting nashi. Kun ga gashi ya ɗauka mun wannan rubutun kenan. Ya mun kaman snapshot kenan. Amma ina so in copying text ne automatic, gashi nan zan yi copying text. In kuma ina so in searching na shi wannan rubutun in fahimci abubuwa a kansa, gashi nan zan danna kan wannan G ɗin. Bari in danna kan G ɗin mu gani. Kun ga gashi ya kawo mun. In kuma har yanzu kuma wannan ba shine buƙata na ba, misali har yanzu zan sake komawa. Idan na sake komawa zan yi highlighting nasa. In na yi highlighting haka, sai na ce mishi translate in ina so in yi translating ne. Misali zan iya zuwa nan. To kun ga gashi ya buɗe min Google Translate automatic. Gashi ya mun translating a nan. Nan kuma gashi ya kawo mun Hausa. Zan iya mai da shi into, dama yana, in ce yana nan yana English, in bar shi a English. Kasa nan ya mai da shi Arabic, sai in ce ya mayar mun shi zuwa Hausa. Kun gani? Gashi nan ya mai da shi zuwa Hausa automatic. Sai mu sake koma kan wannan Feature ɗin, mun sake clicking a kansa. Wannan snapshot kaɗai kenan. Wannan kuma multi screens. Muna so mu yi dividing screens namu kenan into kun ga kamar yadda kuka gani. Za ka maida screen naka kashi biyu haka. Kun ga? Za ka yi amfani da nan ta wani abu daban, za ka yi amfani da nan ta wani abu daban. Back. To har yanzu kuma sai mu sake duba wannan kuma recording ne, wannan kuma Truecaller app na ne. Gashi komai da komai dai ya jero. To mai sauraro, idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, danna mun subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa don saboda samun shirye-shiryenmu daga zarar mun sake. Mun gode.